Turƙashi bayan dai dakatar da wancan sammaci da aka tura domin kama Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, kan wasu badakalar bidiyon dala. Ya zuwa yanzu kuma za a iya cewa wata sabuwa ta sake kunno kai a ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawar ta jihar Kano, inda Muhuyi Magaji Rimin Gadon ya bayyana irin asara da kuma sace-sacen da aka samu a tsohuwar gwamnatin Ganduje. Shin me yasa ake ta samun ire-iren waɗannan rahotanni duk da wato ana ganin kamar waccan matsala ta kau, kuma sai ga wata sabuwa ta ɓullo? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka, inda muke kawo muku sharhi dangane da al'amuran yau da kullum da kuma yadda siyasar jihar Kano ke ci gaba da ɗaukar hankulan mutane. Muhuyi Magaji Rimin Gado ya tabbatar da cewa satar da aka yi a gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, ma'ana tsohuwar gwamnatin jam'iyyar APC, ba a taɓa yin irin ta ba. Sannan ma ya tabbatar da cewa ba ta da iyaka, tun da har yanzu ba wanda ya gano asalin iya ɓarnar da aka yi a jihar Kano. A cewar dai Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, bayan ga wato iya ƙoƙarinsa da suke na gano irin abubuwan da aka salwantar na gwamnati, kuma za su iya ƙoƙari su tabbatar da cewa sun dawo wa Kanawa da haƙƙinsu. Sai dai tsohuwar gwamnatin ta Abdullahi Umar Ganduje ta musa irin waɗannan zargi da kuma tuhume-tuhume. In dai ba ku manta ba, satin da ya gabata ne wato hukumar ta aike wa tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje takardar sammaci na wato ya zo ya bayani da irin dukiyoyi inda suka shiga. Sai dai kuma an samu umarni daga wata babbar kotu wadda take nuni da cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawar ta jihar Kano ƙarƙashin Muhuyi Magajin ba ta da hurumin tuhumar Gandujan. A ƙarshe ma dai ta tabbatar da cewa ta hana wato aika masa da wani sabon sammaci da za a iya cewa ya zo ya bayani. Mutane da dama dai sun shiga shakku da kuma mamaki game da wancan al'amari, inda wato shugaban hukumar ma ya mai da martani da cewa wato wasu kotuna ne wanda ba su da mahimmanci ke cewa hukumar ba ta da hurumin tuhumar Gandujan akan irin wannan lamari. Ku tafka muhawara akai.